Wa sallama wa Ababakar wa Umar. Anas ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi da Abubakar da Umar, Allah ya ƙara yarda gare su, kanu yaftatihuna salata, sun kasance suna buɗe sallah ne bi da karatun alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito. Hadisi na gaba 230, warawa Muslimun, Imamu Muslim ya rawaito shi ma ta hanyar Anas dan Malik, sallaitu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Anas ya ce na yi sallah a bayan Annabi mai salati da salamar Allah su tabbata gare shi, wa Abubakar, na kuma yi sallah a bayan Abubakar, wa Umar, na yi sallah a bayan Umar, wa Uthman, na yi sallah a bayan Uthman. Wannan ya rabauta, Allah ka ƙara yarda gare su gaba ɗaya. Fakanu, dukkansu sun kasance, yastaftihuna, idan sun zo sallah abin da suke buɗe karatu da shi shine alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ci gaba da cewa la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira'atin wala fi akhiriha. Ba sa ambaton bismillah ko a farkon karatu ko a ƙarshen ta. وقد ضعف الخطيب وغيره رواية مسلم بلا حجة. Malam Ibnu Abdul Hadi ya ce Al-Khatib al-Baghdadi ya da'afa wannan hadisi na riwayar Imam Muslim da shi da waɗansu, amma ba tare da wata hujja ba. Wa fi lafzin li Ahmad wa Nasa'i, a cikin wani lafazin wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad da Imam Nasa'i a cikin Sunan, wa Ibn Khuzaimah wa Daraqutni, dukkansu sun ruwaito fakanu, ƙarin bayani daga Anas cewa fakanu la yajharuna bismillahir rahmanir rahim, sun kasance ba sa bayyana bismillah. Wa fi lafzin ibn Khuzaimah wa Daraqutni, a cikin wani lafazin, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yusirru bi bismillahir rahmanir rahim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana ɓoye bismillah ne, yana asirta bismillah, baya bayyana ta. Wa Abubakar wa Umar, haka Abubakar haka Umar. Wa zada Ibn Khuzaimah fi salah, a cikin riwayar Ibn Khuzaimah wato sai ya ƙara da cewa a cikin sallah. Hadisi na gaba 231, wa an Nu'aymin al-Mujmir, almajirin Abu Huraira Nu'aym al-Mujmir, Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira, yayi rahama ga Nu'aymin al-Mujmir, ya ce sallaitu wara'a Abi Hurairata, na yi sallah a bayan malami na Abu Huraira. Fa qara'a, da ya zo karatu sai ya fara da bismillahir rahmanir rahim, thumma qara'a bi ummil Qur'an, sannan sai ya karanta Fatiha, hatta idza balaga waladdallin, har sai da ya kai waladdallin sai ya ce amin. Wa qala nasu amin, mamu ma sai suka ce amin. Wa yaqulu kullama sajad, duk lokacin da ya zo sujada sai in ji ya ce Allahu akbar a fili. Wa idza qama min al-julusi min al-ithnatayn, kuma duk lokacin da ya tashi daga zama daga raka'a ta biyu, in ya miƙe zai je ta uku, nan ma sai in ji ya ce Allahu akbar, yana yi yana miƙewa. Thumma yaqulu idza sallam, sannan bayan ya idar da sallah na ji yakan ce wa mutane wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina yake hannunsa, inni la ashbahukum salatan, ya ce ni na fi ku yin sallah mai kamanceceniya, la'allahu bi salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana nufi sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan ku ku tsaya ku gani a wurina, don ni na fi ku yin sallah mai kama da irin tasa, in ji Abu Huraira. Rawahu Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya rawaito, wa rawahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wa ad-Daraqutni wal Hakim wal Baihaqi wal Khatib, duk waɗannan sun rawaito, wa sahahu, kuma duk sun ce ya inganta. Wa qad u'illa dhikrul basmala, sai dai an ce akwai illa a cikin hadisin na cewa Abu Huraira ya bayyana bismillah.
Waɗannan hadisai duka da aka ji guda uku suna magana ne akan abu guda. A karatun baya mun yi magana akan Fatiha, yau kuma magana ne akan bismillah. Shin menene matsayin bismillah a cikin Fatiha? Menene kuma matsayin bismillah a sauran surori? Idan za ka fara sallah, za ka yi bismillah kafin ka yi Fatiha, ko kawai Fatihar ka za ka fara? Sannan limamai da kuke ji in sun yi kabbara sai ku fara ji sun fara Fatiha, shin sun yi bismillah ko ba su yi ta ba? Idan sun gama Fatiha kuna ji sun fara sura, shin suna yin bismillah ko ba sa yi? Idan ƙira'a ce a waje kuna ji ana bismillah, amma a cikin sallah ba kwa ji ana yi galibi. Sannan idan ana yi, menene matsayinta? Ita ma daidai take da karatun Fatiha ko ita matsayinta bai kai na Fatiha ba? Sannan shin ita aya ce ko kuma ba aya ba ce? Idan aya ce, aya ce a wace surar? A ita Fatihar ko a sauran surori na Ƙur'ani, ko kuma ma ita ba aya ba ce? Duk wannan yana cikin abin da ya kamata mu ji a cikin karatun yau ko? Mun ji a cikin hadisin farko na Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda ga Anas, wanda Imam Bukhari ya rawaito, wanda shi wannan babu wata illa a kansa, shi yasa shi mawallafin littafin ya fara kawo shi daban. Yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar idan sun zo sallah yana jin su suna buɗe karatu ne da Fatiha, kuma Fatihar sukan fara kawai da alhamdulillahi rabbil alamin. An ji wannan? Wato yana nufi idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da khalifofinsa sun zo sallah, ana yin kabbarar harama Allahu akbar, ana ɗora hannu akan ƙirji kawai sai a fara alhamdulillahi rabbil alamin, ba za a ji bismillah ba. An fahimta? A riwaya ta biyu ma irin wannan ne, amma ku lura ƙari a kai shine ya ce na bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, na bi Abubakar, na bi Umar, na bi Uthman. A wancan ba Uthman. Sannan daidai ne da wancan cewa suna fara sallah ne da alhamdulillahi rabbil alamin. To amma a nan sai akwai ƙari, sai ce la yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim, ba sa ambaton bismillah a fili fi awwali qira'atin, ko a farkon karatu idan za su fara Fatiha, wala fi akhira, ko ƙarshen Fatiha in an gama in za a fara sura, ba a jin bismillah. An fahimta? Wannan dalilin ne yasa kaji malam ya ce wa qad da'afa al-khatib wa ghayruhu riwayat Muslim bila hujja. Al-khatib al-Baghdadi sai ya da'afa wannan hadisi na riwayar Imam Muslim, ya ce ba tare da hujja ba. Abin da yake nufi ba tare da hujja ba shine yaya hadisi zai zo a cikin Sahihu Muslim? Ai hadisai a cikin Sahihu Muslim hadisai ne da dukkan malamai suka karɓe su ba tare da inkari ba. Dalilin da zai iya sa ka ce hadisi a cikin Sahihu Muslim ko a cikin Sahihul Bukhari ka ce bai inganta ba, ba ƙaramin aiki ba ne a kanka da kan duk wanda zai saurare ka yarda da zancenka. Kuma ba kowace illa ne a cikin hadisi zai iya sa a ce hadisin cikin Sahihu Muslim bai inganta ba. Shi yasa mala ya ce bila hujja, ba wata hujja. To amma yana da hujjar, yana nufi bila hujjatin maqbula, ba tare da hujjar da ta kai ƙarfin da za a karɓe ta ba, amma yana da hujja. Mecece hujjarsa? Shine malamai da yawa sun ce riwayar da kaji muka karanta ta Sahihul Bukhari, wadda Bukhari da ya zo sai ya takaita akan kanu yaftatihuna salata bi alhamdulillahi rabbil alamin, ba aka ya ce ba ya shiru, sai ce shi ma Imamu Muslim a nan ya kamata ya tsaya a yi shiru. Amma ƙarin la yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim, ɗaya daga cikin marawaita ne yake ƙarin bayani, sai ya ce ba sa bayyana bismillah. Da ya ce suna fara karatu da Fatiha da alhamdulillah rabbil alamin ya yi shiru, da babu wata rigima. Amma me yasa ya ƙara da cewa la yadhkuruna? Wannan ba maganar shi Anas ba ne. Anas Iya inda ka je a cikin Sahih Bukhari haka ya tsaya. Sai suka ce ɗaya daga cikin marwaitan ne ya ƙara wannan illar, sai ya sa sai ta yi ɗa'a ne akan matanin a wurin Khatibul Baghdadi da waɗansu. Sai suka ce wannan hadisi yana da illa. Ina fata an fahimta. Saboda idan aka samu illa akan matani, to yana rage wa hadisin matsayi, shi yasa shi kawai sai ya ce ma hadisin da'ifi ne. To shi kuma a ganinsa bai kai abin da zai sa a ce da'ifi ba, shi yasa ya ce bila hujja. Ina fata an fahimta. To shine malai ya ce wa fi lafdhin li Ahmad wa Nasa'i wa Ibn Khuzaimah da sauransu sun ce sai suka ƙara da fakanu la yajharuna, wancan la yadhkuruna, wannan kuma la yajharuna, ba sa bayyanawa. Wannan da ya ce la yadhkuruna, ba sa ambato, zai iya ɗaukar ma'anan kwata-kwata ba a yi kenan, haka ne? Amma nan kuma da ya ce la yajharuna, ba sa bayyanawa, baya kore ana yi, abin da ya kore shine bayyanawa a ji. Shi yasa a cikin riwayar Ibn Khuzaima da Tabarani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yusirru, yana ɓoye bismillah. Kaga nuna baya bayyanawa ne amma yana yi. Don haka in ka ɗauki hadisin da duka guda uku, lafazin farko ya ce ba sa fara karatu sallah sai da alhamdulillahi rabbil alamin, ya zama daidai da na rewa da na Sahih Bukhari, ya nuna cewa ba a jin bismillah, amma zai iya ɗaukar ma'anar suna yin bismillah amma ɓoye. Zai kuma iya ɗaukar ma'anar ba sa yin bismillah, tunda ya ce alhamdulillah kawai muka ji, wa ya gaya mana sun yi bismillah? An fahimta? Riwaya ta biyu, wadda ita kuma ta Imamu Ahmad da Nasa'i da Ibn Khuzaima, sai ce ba sa bayyanawa. Cewa da ba sa bayyanawa ya nuna ashe ana yi, amma ba a yi a bayyane ne. Ana fahimta? Ba sa yi a ya nuna cewa ba a yi a bayyane kwata-kwata. Ta yiwu ana yi, amma bai ce mana ana yi ba. Amma riwaya ta uku ta ƙarshe ta Ibn Khuzaima da Tabarani sai fito fili cewa ana yi, amma a me? A asirce, shine yusirru, yana ɓoyewa. Kun gane yadda suke a uku? Shi yasa malam shi kuma a kaifin basirarsa, Allah ya masa rahama, sai jero su a haka. Bai ɗauko wancan na kana yusirru a farko ba, kuma bai sa a tsakiya ba, sai kai shi a ƙarshe, saboda ka bi mataki mataki, sai zama da wannan ya warware maka kowace matsala. Ana yin bismillah amma a ɓoye yake yi. An fahimta? Hadisi na uku na 231 na Nu'aim al-Mujmir, wannan mun karanta tarjamarsa a baya. Yake cewa na yi sallah a bayan Abu Huraira. Ya ce da ya zo sallah shi kuma sai ya bayyana. Wannan hadisin kuma ya zama kamar yana cin karo da wannan hadisin kenan. Ya ce dukkansu ba sa bayyanawa. Ya ce idan sun fara karatu alhamdulillah ake ji. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓoyewa. Sai gashi nan kuma ya ce sai ya bayyana bismillah a fili, sannan sai ya fatiyarsa. Bayan ya gama kuma sai ya ce fa ni na fi ku duka iya sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane iskalin? Idan mun shiga cikin fa'idoji za ku samu amsa in Allah ya so. Fa'ida ta farko fa'ida ce akan bismillah. Wannan bismillah lafazi ne mai daraja, lafazi ne mai albarka. Akwai muhadara da na so mu gabatar akan bismillah, saboda abubuwan da muka faɗa a cikin tafsir a farkon Ƙur'ani akan bismillah, akwai waɗansu abubuwa da ya kamata a ce an ƙara, amma da yake iya lokaci na tafsir ne ba za mu wuce ba, shi yasa ba mu faɗa ba. Idan Allah ya sa nan gaba, da shine muhadarar da za mu yi a Abuja, idan Allah ya sa wani lokaci muka yi, za ku ji abubuwa da yawa na bayanai na sirrin da ke cikin wannan bismillah. Mutane da yawa sun barta sun ɗauki waɗansu abubuwan, amma a cikinta akwai komi da mutum yake nema na neman albarkar Allah. Lafazin Bismillahir rahmanir rahim yana nufi da sunan Allah zan fara. Za ka fara mai kome ne. Allah shine Ar-Rahman, Allah shine Ar-Rahim.
To a cikin wannan karatu, tun da karatun fiqihu ne, ba zai shigar da bayani akan hikimomin da suka sa aka jingina Ar-Rahman da Ar-Rahim a jikin Allahu ba. Sannan a jikin waɗannan sunayen, wanne ne Ismullahi Al'azam? Sannan kuma menene albarkar a jera waɗannan suna uku waɗanda su suka fi kowanne girma a jere a cikin sunayen Allah? Da Allah sai Ar-Rahman sai Ar-Rahim, haka Allah ya jera su. Haka dai duk in Allah ya kai mu wani lokaci a yi wannan. Haka waɗansu lafuza ne masu daraja waɗanda suke ɗauke da sunan Allah wanda ake ce masa Ismul Jalala, sunan ɗaukaka, sunan daraja kenan. Sannan kuma ya ƙunshi kuma bayani akan suna da sifar shi Allahu ta rahama da kuma jin ƙai da tausayi. To kuma ita bismillah a tsari na musulunci, duk wani abin da musulmi zai fara to da bismillah yake buɗewa. To abin da ya sa wannan fa'idar ta zo nan shine idan duk wani aiki a musulunci ba a fara shi sai da bismillah, akwai aiki a musulunci da ya fi sallah? To yaya a cikin sallah za a bar bismillah kuma sai ka je ɗaukan kaya kuma ka yi bismillah? Ai an bar bismillah a inda tafi dacewa kenan. Yaya za ka yi karatun ƙur'ani a waje ka yi bismillah, sai da ka zo cikin sallah kuma inda asalin gurbin ƙur'anin yake kenan, kuma shi kuma ka bar bismillah? Ina fata an fahimta. To suna ne da ake neman albarkar Allah a ciki, ai da shi akan ko menene za a yi. Shi yasa addinin musulunci aka shar'anta shi a kusan komi. Zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana yin bismillah. Idan zai shiga masallaci zai ce bismillah, idan zai shiga gida zai ce bismillah, idan zai yi wanka zai ce bismillah, idan zai yi abubuwa na ibada kamar ita sallah, kamar alola, kamar wanka, kamar shiga masallaci zai ce bismillah, ballantana kuma idan zai karanta alkur'ani. To haka kuma idan zai abubuwa na al'ada waɗanda ba na ibada ba ne, kamar hawa abun hawa, kamar kwanciya, kamar shiga banɗaki, duk waɗannan shi ma sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar akan cewa a yi bismillah idan za a yi. Amfanin bismillah shine jawo alheri da tunkuɗe sharri. Kuma dama ba abin da muke nema a kowace addu'a a duniya kamar a ba mu alheri, a raba mu da sharri. To bismillah ita ce jagora na jawo alheri da kaɗe sharri. Shi yasa kowace addu'a za ka yi, ita ma addu'ar cewa Allah ya baka alherin, ka fara ta da bismillah. So da ita bismillah ita kanta ko ba addu'ar za ta jawo alheri. Ina fata ana fahimta. Fa'ida ta biyu, ittafaqa al-ulama'u ala anna bismillahir rahmanir rahim min al-Qur'ani fi qawlihi ta'ala innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Dukkan malamai da na ƙira'a da na fiqihu, duk malaman musulunci sun yi ijma'i cewa bismillahir rahmanir rahim wani gutsire ne na aya a cikin suratul Naml. Kuma al-Imamu Abu Dawud ya rawaito daga al-Imamu Sha'abi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fara amfani da bismillah ba sai da wannan ayar ta sauka. An gane? A bai fara rubuta bismillah ba, amfani da ita a rubuce, idan zai rubuta takarda ko wani abu official record a rubuta bismillah. Da wannan ayar ta sauka akan Annabi Sulaimanu ya rubuta takardarsa sai ya fara da bismillah rahmanir rahim. Kuma Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi koyi da annabawan bayansa, sai koyi da Annabi Sulaimanu, shi ma duk takardar da zai rubuta sai ya fara da bismillahir rahmanir rahim. An fahimta? Fa'ida ta uku, warada al'amru bil bad'i bil basmalati inda al-qira'ati fi qawlihi ta'ala iqra bismi rabbik. Amma idan za a fara abu ayi bismillah, wannan kan tun farkon zuwan musulunci, tun farkon wahayin farko da shi ma aka fara, aka ce fara karatu da sunan Allah. Mun ce wancan a rubuta shine Sai da suratul Naml ta sauka. Amma a ambaci bismillah kan wannan dama abin da aka fara koya masa shine bismillah. Shi yasa aka ce masa iqra bismi rabbika. To bismi rabbika ai bismillahi kenan. To shi yasa Allah madaukakin sarki yayi umarni da a haɗa waɗannan guda biyu, da isti'aza a cikin suratu An-Nahl, fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim, da kuma bismillah, iqra bismi rabbik. To duk mutumin da zai yi karatu, fa idza qara'ta da iqra, kaga duk karatu ne. Don haka in zaka fara karatu sai ka yi isti'aza, sannan sai ka yi bismillah. Wannan da ijma'in dukkan malamai. Fa'ida ta biyar ita ce, kowace sura a cikin Alƙur'ani idan za a fara ta, bai halatta ba a fara ta ba a yi bismillah ba, sai sura ɗaya tak, ita ce suratu Bara'a ko suratu Tauba. Kowace sura Alƙur'ani za ka fara, to kar ka zo kawai ka fara Fatiha haka kawai baka yi bismillah ba. Kar ka fara qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul huwallahu ahad, ko koma ina ne a cikin Alƙur'ani sai ka yi bismillah. An fahimta ko? Abinda malamai suka ba da sauƙi shine idan ba daga farkon sura za ka fara ba. Idan dai farkon sura za ka fara, to suratu Tauba ita ce kaɗai, ita ba za ka yi ta ba. Litanziliha bi sayfi lasta mubasmila, wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha. Kowace sura za ka fara sai ka yi bismillah. To amma idan ka zo fara karatu ba daga farko ba, daga tsakiya, to wannan shine wanda aka baka dama. Shi ma ko da suratu Tauban ne, in ba daga farko ba ne. Kuna fahimta? To wannan kana da zaɓi, ko ka yi da bismillah ko ka bar bismillah. Amma wannan a ɗariƙar Shatibiyya ne. Amma kana karatu a ɗariƙar Taiba, shi dole sai ka yi bismillah, ko farko ko tsakiya duk ɗaya ne. Tunda Allah ce iqra bismi rabbika, yanzu kuma karatu za ka yi. To wannan dalilin kuma ya fi ƙarfi. Su waɗancan ya ce wa fil ajza'i khuyira man tala, an baka zaɓi ko ka yi da bismillah ko ka bar bismillah. Kamar yanzu aka ce fara karatu daga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to kana iya cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, baka yi laifi ba. Ana fahimta? Wanda suka ce an ba da zaɓi. Amma waɗancan fuskar suka ce a'a, ko daga ina ne, tunda Qur'ani zaka karanta, to yadda aka ce kayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, haka kuma aka ce kayi bismillah. Don haka kayi abin da yafi kuma dacewa kenan. Ina fata ana fahimta. Sai dai malamai a ƙira'a suna cewa idan kuna yin karatu a jere ne, wannan da zai fara yayi isti'aza yayi bismillah, to wannan in ya zo ɗorawa shi kuma ba sai ya sake maimaitawa ba idan ba farkon sura ba ne, kawai sai ya ci gaba saboda karatun kamar na mutum ɗaya ne. Wannan an ɗauke muku, ba dole ba, kawai sai ka ɗora ka ci gaba. Ko kuma kai ne ka fara karatu a farko, da ka zo sai ka tsaya, sai aka ce tsaya, daga baya sai aka ce to karanta mana wuri kaza, nan za ka iya ci gaba tunda a farko duk da ka yi. Ina fata ana fahimta. Fa'ida ta shidda, ikhtalafa ahlul ilmi fil basmala, hal hiya ayatun min alqur'ani am la? Malamai sun yi saɓani cewa wai bismillah kan aya ce a cikin Alqur'ani ko kuma ba aya bace banda ta cikin suratul Naml. Wannan ba saɓani akai tun daga ta a ciki. To amma wanda muke gani a farkon kowace sura ɗin nan a rubuta bismillah, shin aya ce ita ma cikin Qur'ani, ta yanda idan muka ƙirga ayoyin Alqur'ani sai mun ƙara da ita, ko kuma mu cire ta, ayo ita ba ta cikin ayoyin? An fahimta? Nan malamai suna da ra'ayoyi har guda huɗu. Ra'ayi na farko shine suka ce ba aya bace a Alqur'ani, kuma ba aya bace a farkon kowace sura. An saukar da ita ne domin a rinka nuna alamar an gama wata sura za a shiga wata. An saukar da ita ne don a rinka neman albarka da ita idan za ka karanta Ƙur'ani, shi yasa ka ga an rurrubuta, amma ba wai don ita aya bace a ciki. Ina fata ana fahimta.
Waɗannan malamai da yawa daga cikin malaman Madina, ƙurra'un Madina, ra'ayinsu kenan. Kuma wannan shine ra'ayin Imamu Malik. Shi yasa a masabar Malikiya ba a bismillah ko a bayyane ko a ɓoye. Idan ka zo sallah, Fatiha kawai aka sani. Ga hadisi nan yanzu muka karanta, manzan Allah sallallahu alaihi sallama da Abubakar da Umar da Uthman idan sun fara sallah, da me suke farawa? Da alhamdulillahi rabbil alamin. Don haka ba aya bace tunda ba a ji ta a sallah ba. Inda aya ce da sai an ji ta a sallah, kuma inda aya ce da a bayyane za a yi ta, da ba za a tsaya ana ɓoye-ɓoye ta ba. An fahimta? Kuma suka ce duk cikin ƙur'ani wadda take cikin suratu Bara'a, take cikin suratul Namlin nan, ita ce kaɗai ta cikin ƙur'ani. Sauran duka an kawo su ne saboda a nemi albarka da bismillah kafin ka fara karatu, amma karatun daban a cikin Alƙur'ani a matsayin ayoyi, ita kuma tana zaman kanta. An fahimta? Ra'ayi na biyu shine ra'ayin waɗanda suka ce aya ce amma a suratul Fatiha kaɗai. Suka ce suratul Fatiha, wannan shine ra'ayin malaman Kufa. Shi yasa zaka ga mushaf ɗin da muke karantawa, mushaful kufiyin, wanda yake da riwayar Hafs, zaka ga bismillah an rubuta mata lamba 1, alhamdulillahi rabbil alamin ga lamba 2, arrahmanir rahim lamba 3. Su a kira'ar mutanen malaman Madina, kamar kira'ar Nafi', shi bismillahir rahmanir rahim zaka ga ba komi, alhamdulillahi rabbil alamin shine ɗaya. To su a waccan kira'ar idan an ce siratal ladina an'amta alaihim, aya ta 6 kenan, saboda ba ƙirga bismillah ba. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin ta cika 7. Allah ko ya ce duk kidayarka dole Fatiha ta zama aya 7. In ta zama 8 an yi kuskure, in ta ragu ta dawo 6 an yi kuskure. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Don haka dole ta zama aya 7. Kaga in har kana so ta zama 7 kuma ka cire bismillah, to dole ka tsaya a siratal ladina an'amta alaihim sai ka ce 6. Su kuma waɗanda suka ce bismillahir rahmanir rahim kufiyun ta zama 1, to kaga dole a can kuma a rage 1. To siratal ladina an'amta alaihim sai ayi tazarce, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ko da ka tsaya ba ka tsaya ne don ita aya ba, sai dai ka tsaya don ka huta, akwai waƙafi, sai ka wuce, sai ya zama waladdallin shine 7, amma siratal ladina an'amta alaihim duk daga farkon 7 ne ya fara, sai ka kare kafin ya zama 7. An fahimta? Wannan ra'ayi da yawa da wasu daga cikin magabata, Sa'id ibn Jubair wannan shine ra'ayinsa, kuma daga cikin malaman mazhabobi yana daga cikin ra'ayin Imam Shafi'i fil Qadim. Ɗaya daga cikin dalilansu shine wato hadisin Ummu Salama, Allah ya ƙara yarda gare ta. Ta ce bari gaya muku yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatu. Ta ce yuqatti'uha ayatan ayatan, ta ce yana yanke karatunsa aya aya. Ta ce mene? Ayatan ayatan, aya aya. Ta ce sai ta ce ga yanda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Da ta ce ayatan ayatan, sai ta ce bismillahi kafin ta ce alhamdulillahi. A sha nuna bismillahin aya ce, alhamdulillahi aya ce. Kaga a wurinsu bismillahi aya ce a cikin suratul Fatiha. Zance na uku shine malaman da suka ce ita bismillah ɗin nan wato aya ce a kowace sura ta Ƙur'ani, ba Fatiha kaɗai ba. Ita kowace sura aya ce a cikinta. Shi yasa suratu Tauba ita ma dole tana da bismillah, amma ba zai yiwu a fara da ita ba litanziliha bisayf. Don haka sai aka ɗauki bismillah ta shine aka ja ka ajiye a suratul Naml. Kowace sura kuma sai aka rubuta a kanta. Kun fahimta? Don haka idan ka zo ƙirdiyan ayoyin Alƙur'ani, idan ka yi ƙidaya a irin ƙidayar 6,200 da nawa? Na mene?
Da 36. Kuna ce 6,666, ba daidai ba ne. 6,236 shine a ƙira'ar mutanen Kufa, waɗanda suka sa na shiddan da shiddan nan shine bismillan Suratul Fatiha. Amma ka cire shi, to ya zama ka 6,235 a wurin waɗanda suka ce bismillah ba aya ba ce. Kuna fahimta? To sai kuma ka ƙara guda 113 a wurin malaman da suka ce bismillah ce a kowace aya, a kowace sura, banda Suratul Tauba. To Suratul Tauba tunda yana can cikin Suratu Annaml, kaga ba za ka ɗora ta a farkon sura ba, sai ka ɗauki guda 113, sai ka rage ɗaya cikin surorin Ƙur'ani kenan, sai ka ƙara akan 6,236. Ina fata ana fahimta. Ai da 35 sai ka ƙara hadda na Fatiha. To waɗannan su kuma ra'ayinsu shine suka ce saboda sun samu Alƙur'anin da muke karantawa, kowace sura sun gani a rubuce. Inda ba aya ba ce cikin Alƙur'ani, ba a ƙara komi. Wannan Alƙur'anin Allah ce tilka ayatul Ƙur'ani, waɗannan su ne ayoyin Ƙur'ani. Duk abin da ba Ƙur'ani ba, bai halatta a rubuta shi a ciki ba. To haka ya aka rubuta a saman Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa, inda ba ayat ta bace? Kana buɗe Ƙur'ani zaga an ce bismillahir rahmanir rahim, kuma Allah ya ce tilka ayatul Qur'ani, kaga ayoyin Ƙur'ani. To in ba aya bace, ya za a sata? Kun fahimta ko? Wannan ra'ayin shine ra'ayin Abdullahi bin Abbas, shine ra'ayin Abdullahi bin Umar, shine ra'ayin Abdullahi bin Zubair, shine ra'ayin Abu Huraira daga cikin sahabbai. Daga cikin tabi'ai, Ata da Tawus da Sa'id ibn Jubair da Makhul da Imam Zuhri, duk sun shine ra'ayinsu, kuma shine mazhabar Imam Shafi'i. Kowace sura ayata ta farko ita ce bismillah. Don haka duk surar da ka zo karantawa baka fara da bismillah ba, baka gama surar ba, ka cire aya ɗaya. An fahimta? Sai ra'ayi na huɗu shine waɗanda suka ce bismillah ba aya bace a kowace sura, amma aya ce guda ɗaya a cikin Alƙur'ani mai zaman kanta. Ina fata ana fahimta. Ayatun mustaqillatun fi kitabillah, laysat juz'an min suratin min suwaril Qur'an illa ko kuma ma'ada Surati An-Naml. In banda na cikin Suratul Naml, kowace da ka ganta nan ka bar bismillah tana zaman kanta ne. Allah ya saukar da kowace sura tare da ita, amma ba don ta zama aya a cikin surar ba, sai dai ta zama aya mai zaman kanta. Ita ba sura ba, ita ba ayar ɓangaren wata sura ba. An fahimta? Ita aya ce mai zaman kanta. Kun gane wannan? Me bambancin wannan da ra'ayin farko? Shi sun ce kwata-kwata ita ba aya ba ce, an saukar da ita ne don a nemi albarka da ita. Wannan kuma suka ce eh, an saukar da ita don a nemi albarka da ita, amma aya ce, amma ba ayar wata sura ba a farkonta, sai dai Suratul Naml da take tsakiya. Wannan ra'ayin shine ra'ayin Imamu Ahmad ibn Hanbal, shine ra'ayin Dawud ibn Ali al-Zahiri, shine kuma zaɓin al-Imam tabari, shine zaɓin al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi, shine kuma zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Suka ce bismillah aya ce, amma babu dalilin da ya nuna cewa aya ce a farkon kowace sura. Suka ce dalilinsu shine hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko hadisai da yawa. Da farko akwai hadisin da yake cikin Sunan wanda Albani ya inganta daga Abu Huraira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wata sura a cikin Alƙur'ani mai ayoyi 30. Ya ce wannan sura ta nemi ceto wa wani cikin bayin Allah, don haka kuma ku karanta ta ku nemi ceto a wurin Allah da ita wannan sura. Ya ce ita ce tabarakan ladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya ce wannan sura mai aya nawa? 30. Sai muka ƙirga ta, sai muka ga ayoyinta 30 ne cif.
Ina fata ana fahimta. To da muka ƙirga mu ga 30, inda bismillah aya ce a cikinta da ya zama nawa? 31. Ina fata ana fahimta. Dalili na gaba shine hadisi shi ma da yake cikin sunan, yake cikin Sunanu Abi Dawud daga Abdullah bin Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi. A kafin sa tukunna, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya ɗan yi shiru jim, sai ya farfado, sai muka ga yana murmushi. Muka ce, "Me yasa kake dariya ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama?" Sai ce, "Unzilat alayya anifan sura, yanzu nan aka saukar mun da wata sura." Kawai sai karanta musu, sai ce, "Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar." Sura mai aya nawa? Uku. Amma da ya zo sai ya fara da me? Dukkan malamai na kira'a sun yi ijma'i cewa inna a'tayna ayoyinta uku ne, amma da ya zo karantawa kuma sai fara da bismillahir rahmanir rahim, sai zama ashe aya ce. Ya ce an saukar mun da wata sura, amma dole sai fara da bismillah. In ka zo ƙirga ayoyin surar, ka san aya uku ce. To ashe wannan bismillah aya ce a cikin Qur'ani, amma kuma ba za a ƙirga ta ba a cikin lambobin ayoyin cikin sura. Ina fata an fahimta. Sannan dalili na uku shine wancan hadisin na Abu Dawud daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi da babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan an saukar masa da aya da sura, yana gane cewa sura ta kare ne idan ya ji an yi bismillah, sai gane waccan sura ta kare, za a shiga wata. Sannan ba a taba saukar masa da wata sura ba tare da ya ji an yi bismillah ba. Sannan shi ma bai taba koyar da Alkur'ani da wata sura ba tare da ya bismillah ba. Ashe aya ce. To amma kuma ba za ka ƙirga ta matsayin ayar farko a cikin surar ba, aya ce mai zaman kanta. Ina fata an fahimta. Wannan dalilin dai kamar ya fi ƙarfi. Don haka wannan dalilin ne saɓanin da ka je an yi akan bismillah shi ya jawo aka yi saɓani akan to me hukuncin karanta ta a sallah. Kawai sai ka ɗauka mai simple ne. Malaman da suka ce aya ce a cikin kowace sura, a bari mu ɗauko daga malaman da suka ce aya ce a suratul Fatiha. To a wurinsu duk wanda ya karanta Fatiha a sallah bai yi bismillah ba, sallarsa ba ta yi ba, sai ya sake ta. Ina fata ana fahimta. Malaman da suka ce suratul bismillah ba aya ba ce, ina fata an fahimta, a cikin Alƙur'ani, to ba zai karanta bismillah ba a cikin sallah kwata-kwata ko a ina, tunda ƙur'ani aka ce a karanta bismillah rahmanir rahim kuma ba aya bace a cikin ƙur'ani. Waɗanda suka ce bismillah aya ce a kowace sura, to ba Fatiha ba, har kowace sura ma in ka zo karantawa dole ka yi bismillah, saboda idan baka yi ba ka bar aya ɗaya a cikin ita surar. An ji dalili, an ji na uku. Ra'ayi na huɗu, waɗanda suka ce aya ce mai zaman kanta ba aya ba ce a kowace sura, sai su ce za a karanta bismillah amma mustahabbi ne. Ina fata an fahimta. Ba su bi ra'ayin Imamu Malik ba na cewa kar a yi bismillah saboda ba aya ba ce, sun ce aya ce. Amma ba su bi ra'ayin waɗancan ba da suka ce aya ce, ballantana su ce dole ne, sai suka ce mustahabbi ne. Shi yasa inda ba don mustahabbi ba, da manzan Allah sallallahu alaihi sallama ba zai riƙa yin ta ba. Inda kuma wajibi ne, to da annabi a bayyane zai yi ta. Ina fahimta, ina fata an fahimta. Don haka wannan zancen ya fi ƙarfi cewa bismillah za ka yi du'a'ul istiftah, sannan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, duka asirce, sannan sai ka fara karanta Fatiha a bayyane. An fahimta? Fa'ida ta takwas ita ce zancen da ya fi rinjaye shine bismillah a asirce ake yi. Daga cikin zantukan malamai ba a bayyane ake yi ba. Fa'ida ta tara ita ce babu laifi idan an yi a bayyanan. Kar mutum ya ji mun ce sunna ita ce a ya asirce, sai ya ce to wanda ya a bayyane menene hukuncin sallarsa? Ba laifi ba ne.
Sannan ga hadisin da muka ji na Abu Huraira, ya yi sallah sai karanta a bayyane. Me yasa ya karanta? Shine idan akwai buƙatar a bayyana, ka bayyana. Menene buƙatar? Shine idan ka je sallah sai aka baka limanci a wurin mutanen da su a wurinsu bismillah aya ce a suratul Fatiha, idan ba a yi ta ba sallar bata cika ba, sai kai musu ita a fili su ji ta saboda sallar su ta yi. Kai dama ba a ce maka idan ka yi sallar ka ba ta yi ba, kai dama an ce maka mustahabbi ne ka yi a ɓoye, su kuma a wurinsu dole ne a yi a bayyane, ba sai ka bi nasu ba, sai ka yi a bayyane, kowa zauna lafiya. Shi yasa wanda yake da fiqihu, idan ka je cikin mutane mazhaba ta fi rinjaye a wurin, sai ka musu sallah da irin mazhabar su. Na fata an fahimta. Shi yasa waɗansu daga cikin mutanenmu idan suka je irin ƙasashen can kamar Malaysia, waɗanda suke mazhabar Shafi'iya tsantsa, ko Indonesia, in aka tura shi ya yi sallah sai ya shiru ya karanta Fatiha, da yawa daga cikin za su sake sallah, waɗanda suka ɗauke ta da zafi. Abin da zai ba su sauƙi shine in suka ɗan fahimci cewa a Makka ba a yin bismillah, za su ce to ashe can ɗin ma sallar ta yi. Amma in ka samu ami a gida, wallahi sai ya tashi ya sake sallah, wanda ya ɗauki mazhabar tsantsa. To shi yasa in ka je za ka yi sallah wa irin waɗannan sai ka bayyana, ko kuma ka yi irin na Abu Huraira, shine idan za ka koya wa mutane cewa sunna ne yinta. Kun manta a cikin du'a istiftah mun karanta cewa ya halatta a yi a bayyane don waɗansu su koya. Kun ji cewa sahabin da ya ce na ji manzan Allah ya yi, ai inda ba a bayyane ba ba zai ji ba, ya ce kaza. To kai ma ya halatta a inda dalili ya kama, ba wai ya zama koyaushe ba, sai kai irin na Abu Huraira, sai ka ce bari in muku sallah irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kai bismillah a bayyane don ka sa su gane cewa ana yin ta fa. In ya so daga baya ka ce musu a asirce za ku yi, amma aikace don ka yi a bayyane babu komai. Haka kuma idan ka zo shiga wata sura sai kai bismillah a bayyane, shi ma babu komai. Jama'a an fahimta? Amma wannan kar mutum ya mai da shi al'ada ta kullum sai yayi, amma wani lokaci dalili ya sa shikenan sai ka yi. Musamman kuma ma a sallolin nafila idan ana tarawih, kana gama sura kawai kai bismillah sai ka wuce abinka. Ina fata an gane. To ko a farillan ma babu laifi. Zance na ƙarshe, ku ya haƙuri za mu rufe da shi, shine fa'ida ta 10. Malamai suka ce bismillah ana yin ta a cike ne kaɗai a wuri biyu. Ka ce Bismillahir rahmanir rahim a wuri nawa? Biyu. A'a, wurare guda uku. Na farko, idan za ka karanta Alƙur'ani ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Na biyu, idan za ka yi jawabi na khutbatul haja, za ka yi jawabi da sunan wani abu na addini, to shi ma ka ce Bismillahir rahmanir rahim cikakke. Wuri na uku shine idan za ka rubuta wasiƙa sai ka sa Bismillahir Rahman. In banda waɗannan, duk sauran abubuwa da ake bismillah, bismillahi kaɗai ake cewa, ba sai an ƙara rahmanir rahim ba. Jama'a kun fahimta? In zaka shiga ban ɗaki, bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. In zaka shiga masallaci, bismillahi Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. In zaka ci abinci, bismillahi. Haka aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wannan, ya ce qul sammillaha. Kuma haka zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillahi, nan ba sai ka ƙara da arrahmanir rahim ba. Jama'a an fahimta? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.